Kanki yana kama da haka. A ƙarshen wannan bidiyo zaki ga yadda fatar kanki zai koma daga haka zuwa haka. Tsaftace fatar kai ɗin shine abin da ya kamata ki riƙa yi akai-akai wajen ganin cewa baki samu irin wannan matsala ba, har ma ki yi tunanin ko dandruff ne. Za mu ga menene amfanin yin shi clarifying scalp ɗin, wato tsaftace fatar kanki. A ƙarshen bidiyon nan zan faɗa mana abubuwan da za mu yi amfani da su mu tsaftace scalp ɗin, sannan kuma zan nuna miki haɗin da nake yi don in yi clarifying scalp ina, wato don in tsaftace fatar kaina ya daina yin kaman dandruff dandruff. Wani lokacin ba ma fahimtan wasu abubuwan ba dandruff ba ne, mai ne suka danƙare, ko kuma a ce sebum, wato asalin mai na fatar kanki. Dalili na farko na yin tsaftace fatar kanki shine ki cire dukkan wasu build up. Build up ina nufin saura-sauran su mai da wasu abubuwa da yawa da wanda kike amfani da su, a'a su gel ne na kai da sauransu. Idan baki cire su a kanki ba, za su je su toshe miki ramin kanki ne, gashin ki ba zai riƙa fitowa yadda ya kamata ba, wato zai ma hana ma gashin ki fitowa ma a taƙaice kenan. Idan kika tsaftace ramukan gashin ki, shi zai taimaka wajen gashin ki ya riƙa yin tsawo sosai. Shi tsaftace fatar kai yana taimakawa wajen gudanar jini, to jini ya hauro ya shiga cikin ramukan gashin, shine yake ɗauke da sinadarai wanda za su taimaka gashin ki yayi tsawo sosai. Tsaftace fatar kai yana maganin dandruff, ƙaiƙayin kai da duk wani abu, a'a ƙuna-ƙuna kike ji a kanki, idan kina clarifying scalp ɗinki duk zaki magance wa'annan abubuwa. Iya yiwuwa wannan ƙuna-ƙuna yana da alaƙa da ƙwayoyin cuta. Yin clarifying scalp zaki magance wannan su ƙwayoyin cuta, kanki ya daina wannan ƙuna-ƙuna. Abubuwan da zaki yi amfani da shi ki clarifying scalp ɗinki, akwai baking soda, zaki yi amfani da baking soda a cikin ruwa. Akwai kuma apple cider vinegar. 'Yan wato community na sun sani mun yi ma abubuwa da yawa da apple cider vinegar. Shi ma yana da matuƙar amfani wajen clarifying scalp ɗinki, wato tsaftace fatar kanki. Akwai lemun tsami, akwai amfani da shampoo mai sulfate. Yawanci za ku ga wasu shampoo ana cewa no sulfate, ba sulfate a ciki. Yawancin shampoo da muke kuma amfani da su da akwai sulfate a ciki. Idan kin wanke kai sai ki ji shi yana ƙaba-ƙaba. Yana da amfani wani lokacin a amfani da sulfate ɗin saboda yana fitar da fatar kai. Idan kina so ki ga recipe na na abin da yake fitar da fatar kai, ki danna notification button, sannan kar ki manta ki danna like, sannan ki danna subscribe saboda YouTube su yi recommending video ma waɗanda suke da irin wannan matsala.
Wannan haɗin kika yi amfani da shi, haka zai fitar miki da fatar kanki sosai sosai.
Abubuwa na kula da gashi da tsawon gashi ba su ƙare ba tukunna. Idan kina son wasu abubuwa kuma wanda za su sa gashin ki yayi tsawo na kula da gashi, ki biyo ni cikin wannan bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyon.